Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Musamman ma dai idan 'yan Nijar ne ku ce alhamdulillah. Zare ku ji irin tashin goron zabi da tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar yayi, wanda da ya ƙara firkita turawan mulkin mallaka, kuma kazalika ya fara tasin hankalin wasu munafukai na ƙasar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta saki yara da ƙananan yara da aka kama da yunkurin suna tare zaune tsaye da kuma yunkurin ganin an kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai ku je yadda yaran suka shaki iskar yanci bayan da aka tsare su na kwanaki da dama a gidan kaso. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sun fito wato sun ayyana ƙasar Nijar cewa a Afirka de l'Ouest ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa tattalin arziki wato a wannan shekarar ta 2024. To mun sha mu gaya muku wannan magana, ko ku faɗi ko kar ku faɗi, duka uwa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wajenmu. Sannan na ga kun samu labarin satellite ɗin da wato za mu halbawa a sama, muna nan muna installe ɗin abubuwa wato a sararin samaniya. Za mu je wa satellite guda uku, abu ne wanda ba a taɓa gani ba a Afirka rankatakaf, balantana wata Afirka de l'Ouest, wanda Turawa sun riga sun yi ittifaki tun daga Turawa masu adalci har ya zuwa azzalumansu, babu yanda za su siyar da ka jefa wannan satellite ɗin guda biyu ba ce ƙasarka ba ana mata hangen ƙasarka nan da shekara 10 ko shekara 15 ƙasa ce wadda za a dinga dandazo ana zuwa wannan ƙasai domin ƙasar tana da arziki. Yanda ake haye-hayen jirgi a je ƙasashen Turawa ko ƙasashen Larabawa inda suke da arziki, haka kuma ake maku wannan tunanin cewa nan da lokaci kaza wato ƙasarku za ta shiga cikin ƙasashe wato wanda suke da arziki. To shi yasa dan dole ne a jefa muku. Yadda Turawa ba jahilai ba ne ba, ba yanda za su siyar da wannan abin ya wakana illa baicin su sun auna sun gani. Kuma ita ƙasar Rasha wadda ta shige ta yi gaba-gaba, duk yanda take son mu ba za ta taɓa yarda ba da kuɗin mu ma mu hau da wannan abubuwan, sai in ta ga cewa fa idan aka jefa wannan abun to ita ma akwai kasanta a ciki. To shi yasa wato muke jinjina ma gwamnatin mu kuma muke musu godiya da wannan namijin aikin da suka yi. Yan Nijar ɗin da suka dinga shan wahala data menene, to yanzu wannan abin an zo za a kawo masa sauƙin da duk wahalar da muka sha shekara 60 yanzu za mu komawa ne muna cin daɗi. Hatta ƙasashen da ake ganin cewa sun yi ku arziki su suna cin banza, ƙasashen Larabawa, to wallahi ko su ba za su kai mu sauƙi ba na intanet. Da haka muna ma Allah godiya, muna ma gwamnatin mu godiya. Sannan muna jinjina ma wato mazajen mu 'yan gwagwarmaya wanda suke akan midiya, wanda suke kare ƙasar mu ba dare ba rana da ƙarhin Allah. Irin su ne wanda Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Wato daga cikin mazaje akwai mumunai mazaje wanda sun yarda da alƙawarin da Allah ya masu, saboda imani da muka yi da Allah da muka tashi tsaye a ƙasar mu muna da yaƙini cewa Allah zai taimake mu. Allah ya ce wa minhum man qada nahabahu. Allah ya ce daga cikin ku kuma akwai wanda burinsa ya riga Allah ya riga ya gama sallamarsa, kamar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani tare da tawagarsu sun kori Turawa, daman burinsu kenan, kuma Allah ya cika masa alƙawarinsu, ga su sun gani. Allah ya ce wa minhum man yantazir, daga cikin su kuma akwai 'yan dako. 'Yan dako su ne mu ɗin nan 'yan Nijar, tun daga 'yan gwagwarmayar mu har waɗanda suke gefe zamani wanda Allah bai ba su ikon su dinga yaɗa maganganu ba, to duka muna cikin 'yan jira. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ai wahalar da muka sha da aka ce a rihe mu, a sa mu takunkumi, a zo a halaka mu, abinci ya tsada, komai ya zo ya tsada. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ai wahala bata sa ba suka wato canza. Liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Allah ya ce haka nake wato cika ma mutane wanda suka yi tsaye akan gaskiya, haka nake cika masu wato sakamakon su. To Don haka wato muna jinjina ma gwamnatin ƙasarmu. Kusan mu wannan gwamnati ko a haka ta tsaya ta ce ta kasa, to mu ta mu goma ta arziki. Muna ma Allah godiya domin shi ne abin godiya.
Wannan dai su ne dai kaɗan daga cikin irin tattalin arzikin ƙasar ta Nijar da kuma irin yadda dubbannin al'umma dai suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su, domin fa tabbas alhalin da ake ciki dai Nijar dai ta fara zama musu ciwon ido, musamman ma dai irin ci gaba da kuma irin nasarori da shugaban ƙasar ta Nijar tare da tawagar gwamnatinsa na CNSP suke yi domin ganin sun haɓaka tattalin arziki, tare kuma da ganin ƙasar ta Nijar ta samu ingantacciyar al'ummar Nijar sun samu ingantacciyar rayuwa. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Najeriya, an saki yaran da gwamnati ta tuhuma da cin amanar ƙasa bayan soke tuhumar. Wata kotu a Abuja ta soke tare da sakin yaran nan da aka garkuwa aka kama su sakamakon ana zargin su da cin amanar ƙasa da sauran mutanen da gwamnatin ƙasar ta tuhuma da cin amanar ƙasa a ranar Juma'a. Ana tuhumar mutane ne kusan mutum 72 sakamakon zargin su da laifin ɗaga tutar Rasha a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa wadda ake fama da shi a ƙasar, wadda aka gudanar da shi a watan Agusta. Waɗanda ake tuhumar dai sun musanta aikata a laifin nasu. Sakin ya biyo bayan umarni da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar ranar Litinin cewa a sake su, sannan kuma a miƙa su ga ma'aikatar jin ƙan ƙasar domin kula da walwalarsu, sannan ta sada su da mahaifansu tare da binciken dalilin da ya sa aka tsare su na tsawon lokaci alhalin kuma ƙananan yara ne. Gidan jaridu da dama dai sun ga yadda aka miƙa yaran tare da sauran manya fiye da mutum 52 ga ma'aikatar jin ƙai. Tun da farko dai ministan shari'a na Najeriya ya saka baki a batun, inda ya nemi a mayar da kes ɗin ofishinsa domin tabbatar da sakin yaran. Wasu masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun shaidawa gidan jarida cewa yaran sun kasance a tsare a hannun 'yan sanda tun watan Agusta, wani abu da ke janyo kiranye-kiranye a nema musu haƙƙinsu. Ɗaya daga cikin iyayen yaran nan da gwamnatin Najeriya ta tuhuma da cin amanar ƙasa sakamakon zanga-zanga kan tsadar rayuwa ta ce ta yi farin ciki da umarnin shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ce a sake su cikin gaggawa. Kafin ta je Abuja, Fatima ta ce an kira ta an faɗa mata ɗaya daga cikin 'ya'yan nata ba shi da lafiya. Bayan ta isa kuma kullum sai ta je wurin da ake tsare da su. Ta ce tun da na zo Abuja ban koma gida ba, kullum sai na je wajen su, wani lokaci ma sai na je na yi bara kafin na samu abin da zan kai musu ci. Lokaci da na fara zuwa da ƙyar aka bari na ga ɗaya daga cikin yaran nan, kuma sai da na ba da kuɗi, wani lokacin ma 1,000 ma ba ta isa. Korar mu suke yi har sai ka samu masu kirki ne za su ƙyale ka, kamar yadda ta yi bayani. Ta ce tun yaran suna ƙanana aurenta da mahaifinsu ya mutu, kuma yana can kwance yana jinya sakamakon cutar shanyewar ɓarin jiki da take damunsa. Ƙungiyar kare haƙƙi bil'adama ta Amnesty International ta ce kama yaran ya saɓa wa dokokin 'yancin ɗan adam na ƙasa da ƙasa, kuma yi kira ga shugaban ƙasa Tinubu ya sake nan take ba tare da wani sharaɗi ba. Malam Isa Sanusi, shugaban ƙungiyar a Najeriya, ya bayyana wa gidan jaridar cewa sun kuma nemi a biya diyya saboda gallazawa da galabaitarwa da yaran suka fuskanta na tsawon lokaci da ake tsare a cikin watan Agusta. Kwana ɗaya bayan sukar da gwamnati ta sha, Attorney General kuma babban lauyan gwamnatin Najeriya Lateef Fagbemi ya nemi rundunar 'yan sanda ta miƙa masa lamarin domin ci gaba da bibiyar shari'ar. A ƙarshen mako kuma sai ga ministan mata Imaan Suleiman Ibrahim ta ziyarci yaran, inda aka ganta a hotuna tana raba musu ruwa da abinci tare da cin alwashin yi musu adalci. Wanda dai mutane da dama dai gani suke fa tabbas kama wayannan yara da aka yi an yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma kazalika hakan ma bai kamata a ce cewa za a kama ƙananan yara ba, tunda dai kowa ya riga da ya san halin da ake ciki. Sai dai kuma Barista Suleiman Magashi, lauya ne mai zaman kansa a birnin Kano, ya shaida wa gidan jarida cewa da farko tukunna sai an san, ya ce da farko sai an san wane ne ma yaro a dokar ƙasa. Ya ce dokokin da ake amfani da su a arewacin Najeriya da ake kira da Penal Code da kuma waɗanda ake amfani da su a kudancin Najeriya da ake kira Criminal Code sun kasa yaran zuwa gida uku, sun kasa yaran gida uku. Yaro ɗan shekara 7, sashi na 50 na Penal Code da sashi na 30 na Criminal Code dukan sun amince cewa yaro ɗan shekara 7 ba zai taɓa aikata laifi ba. Sai kuma yaro mai shekara 7 zuwa 12, duk yaron da ke tsakanin wannan shekaran ba za a iya tuhumarsa da wani laifi ba sai idan an haƙiƙance cewa yana da masaniyar abin da ya aikata. Misali, idan yaro a waɗannan shekarun ya aikata kisan kai, kuma za a iya fahimta daga yanayin aikinsa cewa ya san abin da ya aikata laifi ne kuma ga sakamakon abin da ya yi.
Sai kuma yaro ɗan shekara 12 zuwa 18. A tsarin waɗannan dokoki za a iya kama shi, a tuhume shi, a kuma hukunta shi, sai dai idan yana da kariya kamar kowane mutum da ya aikata laifi. Barista Suleiman Magashi ya ce ba a tunanin yaron da ke ƙasa da shekara 7 za a iya kama shi da laifi, amma idan yaro ɗan shekara 7 zuwa 12 zuwa 18, to akwai dokokin yara da ake kira Children and Young Person Law da jihohi da dama na Najeriya suka yi da ake amfani da su wajen yi musu shari'a, kamar yadda lauyan ya ce. Dokokin sun fayyace yadda za a hukunta su, amma sun hana abubuwa kamar yin shari'ar a bayyane kamar yadda ake yi wa manya. Sannan kuma akwai wasu kalmomi da ba iya yin amfani da su kamar yanke hukunci ko kuma samun su da laifi. Haka ma idan aka same su da laifi, to bai kamata a tsare su a gidan yari tare da manya ba. Wato ana killace su ne domin kada su cakudu da manya su gamu da gurbataccen tarbiyya. Hakan ne dai yasa ake gindaye su. Tabbas dai kama yara da gwamnatin Najeriya ta yi, hakan ya mata gagarumin tada tarzoma, inda dai dubbannin al'umma ne dai suka ci gaba da ƙara tada jijiyan wuya akan cewa tabbas ba adalci ba. Sai dai kuma sakamakon irin kiranye-kiranye da dubbannin malaman ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan social media suka ta yi, hakan dai ya sa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dai ba da umarnin gaggawa a ranar Litinin akan cewa a yi gaggawar sakin yaran nan tare kuma da yin gudanar da kwakwaran bincike. Sai dai a da ake ciki a yau Talata dai an saki yaran, kuma kazalika an tura su ana duba lafiyar su tare kuma da miƙa su ga iyalansu. Amma sai dai kuma yanzu dai wasu suna furci kan cewa ba iya sakin yaran suke buƙata ba, ya zama dole a biwa yaran haƙƙinsu domin fa tabbas an tauye wa yaran haƙƙinsu, don haka ana buƙatar a biya diyya saboda dai an tauye wa yaran haƙƙinsu na 'yan adam. Ya zama dole sai gwamnati ta biya haƙƙi. To yanzu dai an zuba ido a gani shin gwamnati za ta ƙara yin wani magana ne ko kuma a'a za ta biya diyan wannan tsare yaran da aka yi, inda yaran gaba ɗaya suka rame, suka canza kala, suka yanwane, suka zama tamkar ƙwarangwal. Hakan ne dai sa mutane da dama suke kira kan cewa tabbas an zalunci yaran, kuma ya zama dole in dai gwamnati tana da adalci to ya zama dole ta yi wa wayannan yaran adalci gurin ganin an biya, an ba su wani abin da zai rage wa iyayensu wannan raɗaɗin wannan abubuwan da aka aiwatar musu. Yanzu dai an zuba ido a ganin shin gwamnatin Najeriya za ta amsa kiran da wasu 'yan ƙasan suke da a biya diyya ne ko kuma a dai za a yi burus da maganar. Allah sa mu dace, Allah kare mu daga sharrin masu sharri, Allah ɗaga darajar ƙasashen mu baki ɗaya, Allah kawo mana zaman lafiya da kwanciyar.